أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, masu kallonmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna, ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci domin ci gaba da kawo muku karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Ishmawi, wanda Abdulbari Al-Ishmawi ya wallafa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, taghammadahu Allahu bi rahmatihi, da sauran shehinai irinsu wanda suka yi wa addininmu na Musulunci hidima. Mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu guzurin tarar da su. To idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun yi kwana ne a ƙarshen babu sujudu sahawi. To a yau insha Allah za mu tashi akan farkon babi da zai mana bayani, babun fil imamati, wanda zai mana bayani akan abin da ya shafi limanci. Ma'ana shine haza babun fi bayani shuruɗil imamati. Wannan babi ne da zai mana bayani cikin sharuɗan limanci, wa fi bayani man tukrahu imamatuhu, da kuma cikin bayanin wanda aka karhanta yin limancinsa, wa man la tukrahu, da kuma wanda ba a karhanta yin limancinsa ba, wa fi bayani man yuqaddam, da kuma cikin bayanin wanda za a fara gabatarwa, idza jitama'a jama'atun, idan jama'a suka zo suka taru, kullum minhum salihun laha, kowane ɗaya daga cikinsu ya cancanta a gabatar da shi ga limanci. To wannan babi zai mana bayani akan abin da ya shafi limanci. Wato limanci yana da kyau, ba laifi ba ne mutum ya nemi limanci. Misali, an fito an zo an jefa, wato ana bukatan a nemi limami, sai ka bayyanar da kanka, ka bijirar da kanka, ka nuna son ka zama limami na wani masallaci daga cikin masallatayyar musulmai, imma masallacin Juma'a ko masallatai na kamsu salawat. Wannan ba laifi ba ne, domin limanci daraja ne mai girman gaske, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waje anna lil muttaqina imama. Kun ga ba abun wasa ba ne. Shine babun fil imama. Shine malam sai ya ci gaba da bayani, sai ya ce wa min shurutil imami, yana daga cikin sharuɗa na limanci, an yakuna zakaran, limami ya kasance namiji ne ba mace ba, musliman, sannan kuma liman na sallan Juma'a ko na kamsu salawat ya zamanto musulmi ne ba kafiri ba, aqilan, haka nan kuma daga cikin sharuɗa na limanci ya zamanto liman ya zamanto aqilan, mai hankali, ba mahaukaci ba, balighan, haka nan kuma daga cikin sharuɗan limanci liman ya kasance balagagge ne ba yaro ba, aliman, sannan kuma daga cikin sharuɗan limanci liman ya zamanto malami ne ba jahili ba, ya zamanto yana da ilimin da ake cewa bima la tasihhu salatu, da irin ilimin da sallah ba za ta taɓa zamanto ingantacciya ba illa bihi, sai da shi wannan ilimin, min kira'atin, daga sanin karatun Alkur'ani. Limamin ku ya zamanto ya san karatun Alkur'ani, baya kwaba muku a cikin karatun Alkur'ani. Misali, in ya zo ba zai ce muku ghairil maghdubi alaihim wala balin ba, ba zai ce muku ghairil maghdubi alaihim wala ralin ba.
Ya zamanto baya haɗe wasu harufa, ya zamanto ya iya karatun Fatiha tar tar, wa fikihin, da kuma karatu na fikihu, irin waɗannan littattafai da makamantansu. Sai malam ya ce fa inni tadaita bi imamin, idan kai koyi da wani liman, aka kawo shi da nakira babu alif wallam, in kai koyi da wani liman, liman kowane iri, suma ta bayyana laka, sannan daga baya sai ta bayyana a gare ka annahu, shi wannan limamin, kafirun, kafiri ne, kawai yazo yake jagorantan ku, aw imra'atun, ko kuma mace ce, aw khunsa mushkil, ko kuma mazamata, mutum ne wanda ya haɗa abubuwa guda biyu, iya da farjin ya mace, iya kuma da azzakarin ɗa namiji, shine ma'anan kalmar khunsa mushkil. Aw majnunun, sannan kuma ta bayyana gare ka ko kuma wannan limamin mahaukaci ne, aw fasikun, ko kuma fasiki na bijariha, wanda yake gudanar da fasikancin nasan a bayyane, aw sabiyun, ko kuma yaro ne, lam yablughul huluma, bai balaga ba, an muhdisun, ko kuma mai hadasi ne, ta'ammudal hadasi, wanda yake yin hadasin nasan da gangan, batalas salatuka, sallaka ta ɓaci. Shine sharaɗin fa'inika ta daita kenan. Ma'ana idan kai koyi da limami ɗaya daga cikin waɗannan limamai da ya lissafa, limamin ya zamanto kafiri, ko mace, ko mazamata, ko mahaukaci, ko fasiki, ko yaro da bai balaga ba, ko kuma wanda yake barin hadasi a jikinsa da gangan. Misali mutum ne ya yi fitsari ya zuba a wandonsa da gangan, to batalar salatu ka, sallaka ta ɓaci. Wa wajabat alaikal i'adatu, ya zamanto wajibi a gare ka ka sake wannan sallar. Wa yustahabbu, ana so daga cikin limanci mustahabbi ne, salamatul a'da'i, limamin salamatul a'da'i, limamin ku ya zamanto yana da lafiyayyen gabbai. Walil imami, lil imami, ya zamanto limami ku ya zamanto mai lafiyayyen gabbai ne, ba mai sayayyen hannu ba, ba nakasashe ba. Shine malam ya ce wa yustahabu, ana so, salamatul a'da lil imami, wato mai lafiyayyen gabbai ya zamanto shine limami. Wa tukurahu, an karhanta, ba wai an haramta bane, a'a, makaruhi ne, imamatul aqta'i, limamin wanda yake da yankakken hannu. Misali a ce limami ne hannaye biyu ne, kowa yana da hannu biyu, so shi ya zamanto an yanke masa ɗaya hannun, makaruhi ne ya jagorance ku a haka. Wal ashalli, da kuma mai shanyayyen hannu, limami ne wanda yake da shanyayyen hannu, makaruhi ne. Wa sahibi salasali, da kuma wanda yake da ciwo na yoyon fitsari, akwai ciwon yoyon fitsari, Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Wa man bihi quruhun, haka nan kuma da wanda yake da kuraje a jikinsa, kuraje manya-manya, kudaje na bin wannan kurajen, amma fali sahihi, ga lafiyayyun mutane, mutane lafiyayyu, shi kuma yana da wannan kurajen a jikinsa, ya zo ya ja su sallah, makaruhi ne. Wa imamatu man yukrahu, haka nan kuma yana daga cikin limamin wanda aka karhanta yin limancinsa. Wa yukrahu, an karhanta, lil hasi, wanda yake fedadde, wanda aka dandaka shi kenan. Wal aghlab, da kuma wanda yake da loba. Wasu sharuɗan malam ya kawo su ne, ba lalle ne a iya tantance su ba. Misali mutum ne yazo zai jagorance ku sallah, ta ya za ku yi ku gane cewa wannan an dandaka shi ko kuma iya da loba? Wal ma'abuni, da kuma wanda yake maganarsa irin ta mata, irin wanda yake da siriri murya ɗin nan. Wa majhulul hali, da kuma wanda ba a san halinsa ba, wanda ya zo muku a matsayin bako, ba a san halinsa ba kwata-kwata, ku bi shi sallah, makaruhi ne a mazhabar mu ta Malikiya. Wa walli zina, da kuma dan zina, makaruhi ne a mazhabar Malikiya, wato ya zamanto limami. Wal abdi, da kuma bawa, bawa ma makaruhi ne ya zamanto limami fil faridati, a cikin sallan farilla. An yakuna imaman ratiba, ya zamanto limami ratibi a sallan farilla makaruhi ne a mazhabar mu ta Malikiya, bi khilafin nafilati, amma banda nafila. In sallar nafila ne, za ku iya gabatar da bawa ya ja ku sallah, misali sallan tarawihi da dai makamantansu, duk wannan ya halatta ku sanya wato bawa ya zame muku limami.
Amma a sallan farilla ba a yadda ba, saboda ta iya yiwuwa yanzu kun yi alwala kuna jiran limamin ku a masallaci, shi kuma ya yi alwala ya taso daga gida zai zo shi masallaci, mai gidansa ya iya ce masa, "Kai, zo ka tafi gona," ko dai wani abu makamancin haka, ya sa shi wani aikin har lokacin sallan ya zo ya shuɗe. So saboda haka shi yasa a mazhabar Malikiya ba a so kwata-kwata bawa a sa shi a matsayin wato limami ratibi. Shi ne sai ya ce, fa innaha, in dai sallar nafila ce, la tukrahu bi wahidin minhu, ba a karhanta ba ɗaya daga cikinsu ya yi limanci. Misali, wanda yake feɗaɗɗen wanda aka dandaka shi, ko mai loɓan, ko wanda yake da siririn murya, ko wanda ba a san halinsa ba, ko ɗan zina, ko bawa. In dai sallar nafila ne, misali sallar tarawihi, ba makaruhi ba ne su jagorance ku yin wannan sallah ɗin. Shine sai ya ce, wata juzu imamatul a'ama, haka nan kuma limancin makaho yana halatta, ko ya ma halatta. Makaho ne, amma duk ya fi ku ilimi, shi kenan ko iya gabatar da shi ya zama to limami. Wal mukhalifi fil furu, da kuma saɓanin furu'a. Misali ka ce wannan kai ba Malike ne, wannan ba Shafi'e ne, wannan ba Hambale ne, ya halatta ba Hambale ya jagoranci ba Malike, ba Malike ya halatta ya jagoranci ba Shafi'e, duk wannan babu matsala. Sannan kuma wal inini, da kuma wanda yake al'inin, malamanmu na fikihu suna fassara mana da cewa wai mai ƙaramin azzakari. Amma malaman luga ga abin da suka faɗa, suka ce akan ce unnar rajulu unnatan. Idan suka ce unnar rajulu unnatan, shine ma'ana ajaza anil jima'i limaradin yusibuhu, shine wanda ba zai iya kusantan iyali ba saboda wani rashin lafiya da ya same shi. Misali, mutum ne wanda yake baya iya kusantan ya mace saboda wata larura ta same shi, abin da ya shafi al'auransa. To wannan ba laifi ku gabatar da shi, shi ma ya zame muku limami. Malamai dai ina fatan za su fahimta. Shine ma'ana wal inini, wanda baya iya kusantan mace. Ma'ana a taƙaice, inin shine wanda baya iya kusantan mace saboda wata larura da ta same shi, wato ma'ana a al'auransa, shi ma ya halatta ku maishe shi ya zama muku limami. Wal mujazzami, da kuma wanda yake da cutan kuturta, ba laifi ba ne shi ma ku sashi ya zama muku limami. Illa an yashtadda juzamuhu, sai dai idan wannan kuturtar nasan ya yi tsanani, wa yadurru biman khalfahu, yana cutar da warin jikin nasan, yana cutar da waɗanda suke bayansa. To a nan kam fa yunahha anhum, a nisantar da shi daga mamun nasa, a nemi wani liman daban. Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tare a cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.